An sake yin wata gagarumar nasarar kama waɗansu shahararren 'yan ta'adda wanda aka so a ji ta bakin su a dangane da irin ta'addancin da suke aikatawa, bayan yadda Bello Turji ya fito ya ƙara sakin bidiyo akan cewa ba shi babu sulhu da gwamnatin Najeriya, me ake jira da shi har yanzu ba a kama shi ba. Sai dai kuma kamar kalubalen da Malam Murtala ya masa, lalle babu shakka in ya cika wannan sharuɗa, to lalle babu shakka za ta kai ga cewar an kama shi. Sai dai gaza cika wannan sharuɗa da shi kansa Malam Murtalan ya tambaye shi da cewa yayi shine yake tabbatar da cewa har yanzu yana ɓoye a wani wajen ne ya ki bayyana kansa. Malam Murtala dai ya ce Bello Turji ya bayyana kansa da kuma inda yake zaune tun kafin ma 'yan ta'adda, tun kafin ma sojojin Najeriya ya kai ga sun fara farmakar 'yan ta'addan, sun fara kashe ubangidan nasa Halilu Sububu da sauran 'yan ta'adda irin su Bello Kacalla, a irin su Halilu Kacalla da sauran waɗanda dai suka rage, waɗanda suke kacalla kacalla yaran Bello Turji ɗin da su irin Sani Black, ga baki ɗayan su yanzu haka sun riga mu gidan gaskiya, wanda sojojin Najeriya suka ga bayan su. Wanda a yau ɗin nan wani sabon bidiyo ya fita a dangane da waɗansu manyan 'yan ta'adda da aka kama, tare da tona asirin yadda ake yin safarar makamai, tare da tona asirin yadda suke samun abincin da suke ci, tare da tona asirin suwaye suke ba su. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da comment da liking, sannan ku danna mana subscribers, ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Kannywood One TV wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika yau ɗin nan da ya kura ta kai bango yanayin yadda aka kama waɗansu shahararrun 'yan ta'adda wanda suka bayyana ta yadda suke yin safarar makamai, haɗe da bayyana yadda suke yi suna bawa 'yan ta'adda, haɗe da bayyana yadda suke yi suna fita suna samo abinci a cikin dajin da suke a zaune, a inda suke aiwatar da ta'addancin a yankuna mabambanta kamar Katsina da kuma Zamfara da Sokoto. Wanda ɗan ta'addan da aka kama an fara mai tambaya kamar haka, wanda aka fara mai tambaya da cewar shin a yanayin yadda suke ta'addancin su na yau da kullum, ta yaya ne suke samun makamai? Wanda ya fara da cewa hakika suna samun makamai ne ta hanyar jirgin sama da yake zuwa yana sako masu makaman daga sama, wanda ubangidansu shine nan wanda yake jagorantar hakan, da shine ake zuwa ɗauko makaman. Wanda ya ce a ganin idansa akwai lokaci ɗaya da jirgin ya zo ya sako masu bindigu aƙalla za su kai guda 20, wanda kuma bayan ya gama sauke bindigun yake juyawa ya ci gaba da tafiya. Sai dai an mai tambaya akan cewa ya gane fuskokin waɗanda suke kawo makaman, ya ce bai gane ba. Wanda kuma an ƙara mai da tambaya akan cewa wanne irin jirgi ne yake kawo waɗannan makamai, wanda ya bayyana cewa hakika jirgin da yake kawo waɗannan makamai ya kasance fari ne. Wanda kuma aka ƙara mai da tambayar cewa to ta yaya ne yake aiwatar da ta'addancin sa, kuma ya kai shekara nawa da fara ta'addancin a cikin ƙasa Najeriya, wanda ya ce akalla ya kai kimanin rabin shekara, wanda ya ce tun bayan ƙaramar sallah ya fara wannan ta'addanci, haka zalika kuma ya ci gaba da yi, wanda har ya samu ƙwarewa yanzu a cikin harkar. Wanda aka ƙara mai da tambaya cewa to yanzu wa ya jawo masa, ya ce su ne nan suka jawo kansu a dangane da fadawa ta'addancin da suka yi ba tare da duba menene zai je ya dawo ba. Wanda ya ce lalle babu shakka bai taɓa tunanin cewa za a kama su ba. Wanda aka ce to maɓoye su a ina suke ɓoyewa, suna da maɓoya kenan? Wanda ya bayani yake cewa suna da maɓoya, suna can cikin tsakiyar daji, haka zalika suna cikin dutsuna, cikin kogunan duwatsu, a nan ne suke ɓuya suna aiwatar da abin da suke aiwatarwa. Wannan ya ba su damar ci gaba da ta'addancin ba tare da gwamnati ta yi yunkurin kama su ba ko kuma ta kama su. Lalle wannan bayani da shahararren ɗan ta'addan ya bayyana ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, ta yadda ɗan ta'addan bai ji kunyar gaya wa duniya irin yadda suke ta'addancin ba, ta yadda ɗan ta'addan bai ji tsoron gwamnatin Najeriya ba, ta yadda ɗan ta'addan bai ji tsoron sojojin Najeriya ba. Sai dai kuma a yanzu da ya shiga hannu, lalle ya fara bayyana tsoron a dangane da fuskarsa tare da sauran 'yan ta'addan da aka kama. Amma wanda dai aka ji daga bakinsa, hakika abin ya ba da mamaki, ta yadda ya ce jirgi ne yake kawo masu makaman har inda suke. Batun abinci kuwa da aka tambaye shi a ina ne suke samun abinci, ya bayyana cewa suna samun abinci ne ta hanyar yadda ogunan su suke tura waɗansu cikin gari kimanin mashina 10 da waɗanda suka goya su je a fasa shaguna a kwaso abinciccika, wanda aka yake mashin ɗin da ba a goya ko mutum ɗaya ba a cikin a kansa ne za a yi odar abincin a shigo da shi har inda suke cikin sansanin su, ma'ana dai cikin sansanin ta'addancin su a cikin tsakiyar daji, kamar yadda ya bayyana ce a nan ne suke dafa abincin da kansu, haka zalika suna ci da kansu da kansu. Wanda ya tabbatar da cewa wannan ta'addanci sun daɗe suna yi, haka zalika ba su taɓa tunanin akwai ranar da za ta ɓaci irin ranar da aka kama sun ba. Wannan ne bayanin da ya saki wannan mutane kuma suka dinga mamaki, duba da yanayin yadda yanzu haka ake ta kama 'yan ta'addan babu dare babu rana. Sai dai shugaban sojojin Najeriya ya bayyana cewa wannan 'yan ta'adda da aka samu nasarar kamawa a cikin wata ɗaya an yi nasara ne ba tare da Duba wani abu wanda yake ya shafi gwamnati ko kuma wani abu wanda yake ya shafi a wata dangantaka ko alaƙa ba, wanda an ce ko ma wane ne in dai aka kama shi da hannu akan ta'addancin za a hukunta shi. Wanda kuma akalla an kama kwamandojin 'yan ta'adda, ma'ana dai shugabannin 'yan ta'adda, an kama kimanin mutum 64. A wata jarida da ta fita a yau ta bayyana cewa lallai babu shakka 'yan ta'addan da aka kama a ciki har da arna da kuma musulmi, kowanne yare, jinsin yare akwai shi a cikin ta'addancin da aka kama, wanda da ake tunanin cewa iya yaren Fulani ne suke aiwatar da wannan ta'addanci, amma yanzu an ba samu buɗewar basira, waɗanda suke tunanin wannan tunani fato su bari, inda ga babban masaniya ta fita, ga tabbaci an samu wajen ganin cewa ta'addan da aka kama a cikin ƙasa Najeriya ga baki ɗayansu ba su da wani hurumi da cewar wai Fulani ne su duka, sai dai kuma akwai Fulanin a ciki wanda aka analysis aka gano cewa ma sun fi yawa, duba da shi kansa Bello Turji da yake aiwatar da ta'addancin shi kansa ya kasance yaren Fulatani ne, haka zalika ya kasance yana amsa sunan Fulani ne. A dangane da wannan ta'addanci da ake yi, sai dai fa'adda a cikin ƙasa Najeriya, domin kuwa a yanzu yadda 'yan ta'addan suke tona asiri ya tabbatar da cewa babu hannun gwamnati a ciki. Sai dai abin tambayar a nan, jirgin da yake sako musu wa'annan makamai ya kasance jirgin waye? Gwamnati ita take da mallakin da za ta iya zuwa da jirgi waje duk inda ta so. Gwamnati in dai jirgi zai tashi a sama, yana da kyau a ce ta san kowanne irin jirgi ne, ta san kuma menene abin da yake a cikinsa, ta san ko ina ne za shi, ta san kuma daga ina yake. Amma sai dai kuma ba a san haka ba, wanda 'yan ta'addan sun bayyana cewa a nan ake kawo musu makaman. Lai babu shakka akwai babban matsala, wanda a yanzu dai za a ci gaba da zargin gwamnatin kamar yadda aka saba yi a baya. Lai babu shakka waɗansu mutanen al'ummar gari suna ganin cewa a daina nema a raina mutane hankali ta mutanen daga kan gwamnati. Gwamnati tana da irin abin da za ta faɗa a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa, domin kuwa tana da wuƙa, tana da nama, haka zalika tana da masaniya a dukkanin irin hada da harƙalloli da ake na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Da cewa gwamnati a yanzu haka tana ƙoƙarin wanke kanta ta yadda take ba wa sojawa umarnin akan a kashe 'yan ta'addan duk inda suke. Sai dai fa mutane da dama sun daina zargin gwamnatin dama, kuma ba za a taru a ce duka za a daina zargin gwamnati ba, kuma ba za a taru a ce duka za a zargi gwamnati ba. Waɗansu tun kafin wannan lokacin ma da ake kashe 'yan ta'addan sun bayyana ba hannun gwamnati. Waɗansu kuwa dama tuni sun daɗe da gane cewa akwai hannun gwamnati. Waɗansu kuma tuni dama sun riga da sun sallama a dangane da rayuwarsu na kan cewa ko menene Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya nufa, to lalle daga gare shi ne. Dangane da sauƙi ko tsanani, to fa yana ga Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Domin dai a nan wajen zamu addu'a Ubangiji Allah ya ci gaba da tabbatar mana da sauƙi da kwanciyar hankali da farin ciki a rayuwarmu, haɗe da zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya da sauran ƙasashe waɗanda suke fama da ibtila'i irin na ta'addanci. Lai babu shakka a yanzu haka za mu iya ci gaba da godewa Allah duba da irin nasarorin da yake bayarwa wajen kashe 'yan ta'addan. Ko da kuwa sojojin Najeriya ba su so ba, to lalle fa babu shakka suna aiwatar da aikin su daidai da ya kamata akan 'yan ta'addan. Dama waɗansu ne suke so, waɗansu ne ba sa so. To a yanzu haka da masu son da marasa son an taru akan alƙibla guda ɗaya, akan maudu'i guda ɗaya na yaƙar 'yan ta'addan Najeriya. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da ta'addancin da ake ci gaba da yi a ƙasar Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Kannywood TV.